Sha abin nan yanzu, ki bari sai kin je gida tunda kin ga ke ba kya iya jurewa.
Ke dai bari Sabi, jiya fa kwata-kwata ban sha ba. Wallahi ji na har amai nake yi idan ban ji na a slow ba.
A gaskiya kake sha da rana. Ki bari sai da daddare ka a zo a rumfo ki.
Ai shine gaya mata ke baki da juriya.
Ba za su rumfo ni ba. Su fa gida suna tunanin wai aljanu ne suka taɓa ni. Amma har wani malami da yake mun rubutu ya gaya musu wai su kai ni asibiti a duba ni.
Asibiti?
Asibiti. To.
To.
A wannan
Na gajiya. Ke Ruma, su waye wayannan?
Abdul, ga baban yarinyar nan ya fito, ya taho. Mu je mu sami shi mu gaisa.
Baba, 'yan makarantarmu ne suka zo su duba ni.
Sai kuma kika bar su a waje bai me yasa ba ku shiga ciki ba?
A ba wai dama mun zo mu duba jikin nata ne kuma sai muka gama jikin To sai an yi.
Dama mun zo ne mu duba ta. Za mu wuce ma yanzu.
Da mun gode.
Rayuwar zamaninmu.
Wa alaikum salam. Sannunku sannunku kun ƙaraso?
Haka din ma.
Na gajiya. To mu shiga ciki mana. Eh, mu shiga. Bismillah, bismillah. Mu shiga.
Ta canja iyayenmu.
Bismillah, bismillah.
Mata dozin ta bakin maza. Mata dozin. Mata dozin. Ha, ha. Mata dozin. Rayuwar zamaninmu. Mata dozin. Ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. A yau duniya ta canja iyayenmu. Mata dozin da bakin maza wai mata mutanenmu. Mata dozin. Wannan zamani a yadda ya zo ya ɗebe mu. Mata dozin. Ina za mu je ƙarya har da mai gemu. Mata dozin. Na yo nazari mata dozin a yanzu ba a neman falala. Mata dozin ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. Mata dozin. Ha, ha.
Abokina, ni fa kwana biyu na kasa gane maka. Gaba ɗaya na ga ka canja ba yanda na saba ganin ka ba.
Ba komai fa.
Gaskiya ban yarda ba. Jumis, ka san ina ɗaya daga cikin waɗanda suka san waye kai. Ni na san akwai abin da yake damun ka, kawai ka fito ka gaya mun.
Auren Halima ya mutu.
Eh, auren Halima ya mutu. To kuma kai da zan ga alamu na farin ciki da jin daɗi a kan fuskarka kuma kawai sai in ga ka wani nuna damuwa kan to me dan auren Halima ya mutu sai ka ɗora a kanka damuwa?
Ni ne silar mutuwar aurenta.
Ban fahimci me kake nufi.
Mutuwar aurenta ya sa zuciyana ta yi sanyi. Bana jin zan ƙara mu'amala da wata ƴa mace a duniyar nan in ba aurenta zan yi ba.
To me yasa?
Mijinta fa a gidan ya kama banda nasiha ba abin da yake cewa in ƙanwata ce zan ji daɗi in tuna fa abin da na yi ma 'yar wani ni ma za a yi wa 'yata.
Maganganunsa sun sa jikina ya mutu. A koda yaushe zantuttukansa ne suke damuna.
Kuma fa haka ne. Gaskiya wannan mutumin mutumin kirki ne. Wallahi.
Ga dai Ruma, jiki yayi kyau yanzu. Amma wallahi kullum haka muke fama. Wani lokacin haka za ta je makaranta sai dai ƙawayenta su rurruƙo ta su dawo da ita gida. Wani lokacin kuma hakan nan za ta zauna tun safe har wuni, ta wuni a gidan nan gaba ɗaya jikinta a sanyaye, ko kuma idan ta kwanta bacci ta wuni tana bacci bata tashi ba.
Ai kuwa dai kam ga ta nan jiki yayi kyau kamar ba ita ta sha jinya ba.
Lallai kam ai jikin yayi kyau.
Alhamdulillah. Ai mun yi magana da Hajiya, na ce mata ma zan zo. Sai kuma ta yi min waya ta ce da ni ga kuna akan hanya. Gaba ɗaya yanzu dai na bar abin da nake, na ce bara in dawo in zo mu zauna da ku mu magaisa.
Eh, ta ma ce da a gaishe ku.
Da muna amsawa.
To mu za mu koma.
A'a, da wuri haka? Ai da kun tsaya an kawo muku ko abin sha.
A kai ku tsantsaya a samu abu mana, ko ku tsantsaya ki samo masa ɗan abin sha mana.
A babu komai, ai za mu dawo.
To ke Ruma, tashi ki raka su. Ai da gida.
Mata dozin.
Ya ake ciki yanzu to?
Mata dozin.
To mu za mu ci.
To sai yaushe?
Sai kin sake samun sauƙi.
Ai na samu sauƙi.
Ma'ana ki sake warwarewa jikin ki samu sauƙi sosai.
Haka ne, in dai kina buƙatar ki warke yana da kyau ki zauna a gida. Hatta ƙawayen makaranta ya kamata su baki ki huta sosai. In dai kina buƙatar warkewa da wuri.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, na gode, ku gaida gida.
Rayuwar zamaninmu.
Umar, ina ta magana ka yi shiru. Ka ajiye mota ka ɗauko wannan, wai me yake faruwa ne?
Ka san na gaya ma gaskiya stiyarin mutum ya ɗan yi tauri? To shi sa kawai na ajiye ta, na ma kira baka nake zo ɗauka.
To ba wannan ba, na ji ka yi shiru baka yi magana wannan yarinyar Ruma ba, me yake faruwa ne?
Ruma tana da kyau tana kuma da asali. Sai dai magana ta gaskiya ƙawaye sun lalata rayuwarta.
Ni ma na fahimci haka.
A wato ƙawaye sun yi amfani da wata dama da suka koya mata shaye-shaye na rashin mahaifiyarta da ta yi. Suna gaya mata cewa matsawar tana shan wannan kayan mayan za ta iya manta tunanin mahaifiyarta wani ko wani abu na damuwa na daban.
Hakan yana faruwa. Haka ake gaya wa dukkan samarinmu gurin jan ra'ayinsu a koya musu wannan muguwar ɗabi'ar ta shaye-shaye. Ba kullum nuna maka ake idan ka sha zai kusan maka da tunaninka ya mantar da kai duk abin da ya faru da kai na daɗi ko na ɓacin rai. Ba a duba cewa illar da shaye-shayen zai haifar maka da shi a nan gaba.
Amma iyayen yarinyar nan sun kashe kuɗi, sun kashe kuɗi sosai suna nema mata magani. Ba san cewar akwai wani abu da take sha ke kusa da tunaninta ba. Duk lokacin da aka ɗan samu kanta abin da ta sha ya sake ta, sai tunanin lafiya ta samu.
Allah ya ganar da ita, amma matakin farko na ta shaye-shaye shine raba ta da ƙawaye. Saboda in dai ba a raba ta da ƙawayen nan ba, ba da ita ba shaye-shaye. Su suke ingiza ta suke kawo mata ta nake sha. Shi mai shaye-shaye idan har bai ga kayan maye fa ba zai ɗauka ya sha ba.
Gaskiya ne. Shi sa nake ganin laifin masu shigo da kayan da ake shaye-shayen da su.
Ka fara ganin laifin gwamnati saboda ita take da alhakin hana dukkanin wani abu da kaga yana faruwa. To amma ta ja bakinta ta yi shiru ta bari ana ta kawo kayan maye ana ɗibga wa 'ya'yan mutane wanda ba su ɗiba ba su gani ba.
Kuma fa haka ne. Amma fa duk da haka ba fa gwamnati kaɗai ya kamata a zuba ido ba. Al'ummar gari ma ya kamata su ba da gudunmawa wajen daƙile shaye-shayen da kuma kawo shigo da kayan shaye-shayen domin sai an taya hukuma aiki.
Gaskiya kam kai ma kana kan daidai. Allah ya ganar da su.
Amin amin.
Wai ke ina za mu je ne? Har yanzu baki gaya min inda za mu je ba.
Kwaɗayi nake ji.
Kwaɗayi?
Kwaɗayi.
Don kina jin kwaɗayi sai mu fito bakin titi mu tsaya?
Wurin cin abincin nan da muke zuwa nan za mu je a zuba mana abinci mu ci mu ƙoshi.
Amma ke kika faɗa min cewa ba ki da ko 500 a cikin jakanki.
Ke dai ki bi ni kawai. Mu je a zuba mana abinci mu ci mu ƙoshi. Idan an kawo mana abinci, ki zauna ki ci ki ƙoshi abinki.
Kin samu kuɗin ne?
O'o o'o, babu ko fitika a jakata. Wannan jakar tawa da kike gani, ko kuɗin da za mu hau a daidaita sahu mu koma gida babu.
Shamsiya.
Kin taɓa bi na ne? Kin samu matsala? Ko wani tsaiko? Eh? Ko na taɓa sa ki a cikin wani hali wanda na kasa fidda ki?
Amma za ki ja ni mu je mu yi abin kunya.
Babu abun kunya a ciki. Kina ga ma kamar ba kya ci.
To, dole in ƙi jin yunwa Shamsiya, ba ma da ko sisi.
Na, ai ko baka da sisi a garin nan akwai yan dabaru da za ka yi. Dan Allah malam ka yi sauri. Ciki na har ƙullewa yake yi.
Hajiya, sannu ku da zuwa.
Yawwa.
Yawa, me kuke so a kawo muku?
Amira, ba shi oda abin da zai kawo mana ko?
Ai ni ke nake saurare.
Ni kike saurare? Okay. Indomie za ka kawo min.
Na, mai kwai ko mara kwai?
Mai ƙwai nake so ya ji sosai ma kuwa.
Ok.
Ah, kuna da kibda ko?
Ita ma muna da shi.
A haɗo min da kibda.
To ba matsala.
Ke kuma fa?
Ya kama ki kawai.
Ya kana ɗin kawai? Ok, to shikenan. Menene? Kar ki daina jin tsoro, ki zauna ki ci kawai. Ki zauna ki ga ikon Allah a wajen nan. Ki ga abin da zai faru. Mu ne fa. Ko kin manta ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A ina wuni?
Ai da ni ba zan ansa sallamar taka ba ma. Haba Ali, haka ake aure tsakani da Allah? Ka hana yarinya rawar gaban hantsi? Ka bar ta je ta ga dangi, ta yi musu ban gajiya, amma shiru.
A yi haƙuri dai ba.
To ai haƙuri ɗaya ne, kawai ka bata ƴan kuɗaɗe ta siyi musu tsaraba ta je ta gansu ta gaishe su.
Shikenan mama, kin ga da ni na faɗa sai ya ce wani zance ne na ƙirƙira, gara da kika faɗa masa.
Ai shi sa ne tattaki da kaina na zo saboda in sanin masa.
To shikenan, ba zai gagara ba insha Allah. Ni da kaina ma zan ɗauke ta in kai ta. Kuma ɗan abin da ake buƙata insha Allah za a duba zan bata.
To Allah ya sa.
To bari in je in ga abokin na da ya zo. Zan dawo yanzu.
Shikenan.
A dawo lafiya.
Ke kuma na dawo kanki. Haka zaki zauna ki miƙe ƙafa ba ki ɗan tatsa abin da zaki tatsa ba saboda Allah da Annabi da kin haihuwa ɗaya biyu fa shikenan. Kin tashi daga aiki kuma. Tun yanzu ya kamata ki zage ki tatsa abin da kika tatsa ki ajiye. Kin ji ko? To. To yanzu ba ki ɗan samo min wani abu mai ɗan zaƙi zaƙi ma ɗan sha ba.
To shikenan mama.
Sakare kawai kin zauna kin wani mimmiƙe ƙafa. Ba ki tatsi komai kin ajiye ba. Allah ya shirye ki.
A'a. Ya mun da kai kana farin ciki kuma ka shiga na ganka ka da damuwa.
To ba dole in yi baƙin ciki ba. Kowa yana yin aure rayuwarsa ta canja, amma ni tawa rayuwar na fuskanci daga farin ciki tana so ta koma damuwa.
Me yake faruwa ne?
Wallahi babu, matata ce take so ta bani matsala.
Wani abu ne faru da ita?
Ana abu. Kai fa ka sani ni duk duniya ba wacce nake so irin matan nan tawa. Kai ko da dai da tsinke kai ni wani ma ya raɓe ta ma ni kwata-kwata ba na so. Shi yasa ka gani nan gidana ma ban yadda wani ya zo min ba. Balantana raɓan min mata. Amma ita wacce take in batta ta je ta ga 'yan uwa wai ai zumunci, haba malam.
To man da abinka gaskiya ai zumunci abu ne mai kyau. Kuma ya halatta daman ka bata ta yi, amma ba a ce ita ta ringa baka izini akan wai ta ji din. Kai ya kamata daman a ce ka yi mata abu ta ji ta bayi zumuncin, inda abu ne mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta mana ai zumuncin saboda zumunci abu ne mai kyau a cikin rayuwarmu.
Amma na ka fito kana ta wata damuwa, ni na yi tunanin ma wani abu ne. Gari fa za ka bari. Ya ina za ka je da wannan uban kishin naka in baka gari? Haba dan Allah ka sassauta mana.
Tsaya da Allah dakata. Ni fa ko ba fa wai zumunci nake ki ba. Kai hatta ƙawayenta ma ni wallahi ba na so na ga sun raɓe ta. A ban mun kayata ni kaɗai.
Gaskiya ka rage wannan abun saboda kar ka tauye haƙƙin aure.
Allah ya sa mu dace kawai.
Mata dozin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina masu son kashe kwaɗayi, ina masu taron biki ko suna, ko kuma sari su siyar ɗaiɗai ko kuma su zuba a cikin kantinsu. To fa ka garzayo domin ka kashe kwarkwatar bakin kwaɗayinka. Husna Kitchen ko kuma ka ce Husna Milk Candy. Samfarin ɗaɗasan gullisuwa ta zunzurutun zanzanin madara ko kuma alewar madara zunzurutunta. Ka taho Husna Kitchen domin ka kashe kwaɗayinka. Wannan fa kwaɗayi ba a ba yaro mai ƙiuya. Abin sai wanda ya sa a ɗan ɗasheshen bakinsa. Husna Kitchen ko kuma in ce Husna Milk Candy mun shirya tsaf domin mu gamsar da masu sha'awar shan maƙulashen madara ko kuma gullisuwa. Akwai lambobin wayarmu ga mai buƙatar ɗaiɗai ko sari gidan biki ko kuma gidan suna ko kuma taro na musamman a kira mu za mu garzayo ko da katan nawa kake so mu kawo maka. Husna Kitchen ko kuma in ce Husna Milk Candy.
A ina kuke? Ba a rukutan.
Wayo Allah wayata!
Izina sabon salo.
Gaskiya ne. Alhaji, abin da Hajiya Bilki ta faɗa daidai ne. Don saboda samun miji kamar ka wanda yake kyautata wa iyalinsa.
Yaya ake yana ina? Tun na je inda ake tunanin za a same shi mun je ba mu samu. Har inda yake zuwa cin abinci mun je. Sama da awa 1 na ƙara bai zo ba.
Kawai.
Izina sabon salo. Izina sabon salo. Mata dozin.
Baba, baki ce komai ba. Gidan su Rashida na ce miki fa za ni.
Wai ke wace irin shashasha ce? To bari in gaya miki, ba wai ina hana ki fita don wani abu ba, ba na so kina fita kina sanar da duniya cewa ba kya gidan mijinki. Shi yasa kawai.
To babu na nawa kuma saki uku fa yayi mu.
Yaro yaro ne. To sau nawa ana yin saki uku sau uku ma kuma kiga an koma an zauna da ram. Wasu shashashan suna ba su fatawa cewa wai idan ka je ka yanka bunsuru wai ya rushe sakin. To ni dai abin da nake so da ke, wannan saki da aka miki ai ke ba ma saki ba ne, ai bai saku ba. Ki sa min ido.
Kai baba, ta yaya? Alhalin ke baki je ba shi bai zo ba, kuma ta yaya za a yi ya maida ni?
Ba buƙatar zuwansa kuma ni ma ba buƙatar nawa zuwan. Ni dai ki zuba min ido na gaya miki, gidan mijinki kamar kin koma. Daram dam sai kin je kin zauna a wannan gidan. Sai dai ni Hauwa idan bana numfashi bana taka doron ƙasa a garin nan.
Wallahi baba na fara mafarkin mun zama masu kuɗi. Kawai komai ya zo ya tarwatse ya lalace daga baya, wallahi Allah ni ki maida ni.
Allah gafara ta. Sha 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 banza sha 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 wofi. Kin Allah kin ji. Ba ki kika bar mana da garin ba. Duk kin tarwatsa min wasa na. Na gama cin buri, na gama fariya a cikin mutane cewa za a baje gidanmu a sake mana sabon zubi. Ta nake musu hajin bana da ni zamzam daga baruwa sai kun ture. Yanzu gashi nan kin jawo min. Gaba ɗaya kin jawo kin tarwatsa komai. Kasuwar bana ma ba ta ciwuwa tare da mu a garin nan.
Ki ci abinci kin tsaya kin ƙi ki ci. Kin gani yanzu alhamdulillah. Na ci na ƙoshi fam abuna. Kin ƙi ki ci abinci.
Wai wa kike kira?
Baffa mana.
Baffa?
Ƙwarai da gaske. Baffa nake kira tun ɗazu don wulaƙanci. Sai kiransa nake yi waya tana ringin yaƙi ɗagawa.
Kin ga abin da nake gudu kenan Shamsiya, duk ga su nan.
Gashi nan me? Lallai kuwa.
Yawwa Hajiya, kuɗin abincin ku.
Ka ga malam, da Allah ka dakata, kar ka dame ni, ina zuwa.
Wani irin injira? Ya za ki zo ki balbale ni da faɗa? Ina haɗa kuɗaɗen ne saboda na ga kun gama cin abincin.
Kana ji na? To ba zan bayar ba. Duk abin da za ka yi ka yi.
To shikenan, idan baki biya a nan ba, kin biya a gaban hukuma.
Ka ga ɗan uwa, ka yi haƙuri, za a biya ka kuɗin abincinka.
Kina ji fa, na kawo mata abinci kuma tana balbale da faɗa akan na yi magana a bani kuɗi.
A ba Shamsiya, ba haka ake ba. Kalamai bai daɗi za ki yi.
Kin ga ɗan akuya sai yanzu yake kira. Hello? Don wulaƙanci tun ɗazu sai kiranka nake yi ka ƙi ɗaga mun waya? Ina gurin abincin nan da na taɓa gaya maka wanda muke zuwa? To mun zo muna wajen mun ci abincinsu har suna neman su gaya mana magana? To shikenan sai ka zo. To ka jira, za a zo a baka kuɗinka kuma zan rama duk abubuwan da kai min na rashin mutunci.
Ina ga ta shiga ciki. Okay.
Farida, dawowa kika yi?
Eh wallahi. Wallahi kin ga saƙon ya ƙara turowa.
Kai, Farida, ki kwantar da hankalinki mana. Duk wani ɓoye-ɓoye da zai ai wata ran zai bayyana kansa. Wataƙila ma ko tsoro yake ji ya bayyana kansa a gurinki.
To ai ni mama tsoro nake kai ya mun wani abu.
Ba abin da zai miki. Sha Allahu ba abin da zai faru. Ki kwantar da hankalinki.
To shikenan.
Sai kin dawo. Yawwa, sai ku kwashe har wannan ɗin ko? Ko ki shanye magani.
Ka san akawun ɗina ya samu matsala. Kuma na manta ATM ɗina a gida. Da dai na so na ce masa ya zo mu je gida na ɗauko na ciro masa kuɗinsa. Sai na yi tunanin ba zai iya yadda ba. Shi yasa kawai na ƙyale shi.
Bai kyauta ba kam.
Don haka, yanzu ina so ka bani dama na rama irin abubuwan da ya mun da baƙaƙen maganganun da ya gaggaya mun. Ya san cewa idan aka gaya mutum mai daɗi ya san daɗinta, idan aka gaya mutum magana mara daɗi ya san ciwonta.
A'a Shamsiya.
Ba ruwanki, ke ma kin san ni, ba na barin takura.
Ki yi haƙuri dai a bar wannan maganar.
Dan ba ke aka yi wa ba? Shi yasa? Za ki ce min haka? Ba ki san ciwo na ba kenan ko?
Baffa, ka rarrashi mutuniyarka.
Ok. Shamsiya, a bar wannan magana tun da an bashi ko?
Kai ma baka kishi na kenan?
Ina kishin ki, kuma zan iya tsayawa tsayin daka ko a gaban waye ga na ƙwatar miki yancin ki. Amma ki sani girman ki, matsayin ki da ƙimar ki ta wuce ki tsaya kina ɓata lokacin ki akan sauraron wanda ma bai kamata ki saurare shi ba. Ke fa babbar yarinya ce.
Shikenan. Ya ci albarkacinka. Kai ne matsiyaci. Ka je can ka yi amfani da shi. Wuce mu je, Amira.
Mata dozin muke, mun zama turmin zane.
Lokacin ma gaba da zuwa gaskiya ne.
Mata dozin muke, mun zama
Mabaruka?
Dakata, bari na gama da wannan ɗan rainin hankalin.
Ni?
Kai ɗin. Duk na ji irin saƙonka. Kana baƙin ciki, kana son ka raba ni da shi ko? Dan ƙulum kafin mai abu na ce ana kasa an siyar kana sai an daɗa kuɗi.
Ke dakata, kada ki nemi ki gaya min magana. Ni za ki gaya magana?
An gaya maka magana, an gaya maka me za ka yi?
Ya haƙuri Awwal, ka bar maganar na ce ka yi shiru Awwal, ka ƙyale ta Awwal.
Kana jin tawo maganganun take gaya mani ko baka ji?
An gaya maka ɗin ka yi duk abin da za ka yi. Dan ƙulum kafin mai abu na ce ana an siyar kana sai an daɗa kuɗi. Dan baƙin ciki kawai.
Ka ji ta fa abin take gaya maka ko?
Na ce ka dai haƙuri kawai, ka ƙyale ta, ka bar maganar Auwal.
Kar Allah ya sa ya haƙura ma, duk abin da za ka yi ka je ka yi. Bari ka ji yanzu ƙwaya ka tattara ka ja tsamma yau ka ƙara gaba ka bar ƙofar gidan nan maza maza.
Yau ina gidan yake har zaki ce a bako gidanku? Ina gidan yake a nan da zaki ce a bako gidanku? Gwada man gidan.
Amin alaikum salam. Barka zuwa.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya.
Lafiya kalau. Baruka. Me yake faruwa ne tun daga nesa nake jin tashin murya ana gwangwama numfashi? In kun tabbatar da abin da yake faruwa ku gaya
Ba abin da ya faru ba. Ba abin da ya faru.
Salisu, lalle akwai abin da yake faruwa. In kun tabbatar akwai abin da ya faru wanda zai dugunzuma zuciya, ku gaya mu.
Wanda ya shafi ka.
Ah, salamu alaikum.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Allah ɗazu da muka zo muka zauna akwai wata yarinya da kuɗin samu matsala da ita.
Eh tabbas. Na tuna, na tuna.
Nawa ne canjin?
900 ne.
Ok, yau wato abin da yake da Allah, nawa ne canjin? Ka san ba ta biya kuɗin ba, ni na biya ba. To amma ka san ƙaryarsu ta zo tana abin nan. Abin da za a yi yanzu, ka ɗauki 200 ka ba raguwa.
Ok, sai in baka 700 kenan.
Eh,
Masha Allah.
Yawwa. Na gode fa. Yawwa.
In na fahimci yadda al'amuran ku suke, kuma na fahimci inda ya dosa, kuma yanzu zan magance abu. Babaruka, shi aure wani jinjinan abu ne a cikin addinin Musulunci, domin shi ne ƙashin bayan samun mutanen kirki ko na gari a kowace irin rayuwa. Shi yasa shari'a addinin Musulunci ta wajibta ko ta farlanta ko ya sunnanta duk mutumin da zai aure to ya nema wa zuri'arsa kyakkyawan tsatso. Idan namiji zai aure to ya nema wa zuri'arsa 'yar tsatso na gari. Idan mace za ta yi aure, ba a yarda shari'ar addinin Musulunci ba ta kula da na gani ina so ba. Nagarta kawai addinin Musulunci yake duba da tarbiyya da kuma wane 'ya'ya za a samu nan gaba wanda za su taimaki rayuwar al'umma, su taimaki kansu, kuma lahirarsu ta kyau, duniyarsu ta kyau. Shine kawai abin da addinin Musulunci yake duba. Don haka mace ita ma sai ta zaɓa wa 'ya'yayanta tsatso na gari. Da irin wannan auratayyar ne ba za a taɓa samun sofanan wata masifa ta ɗosana a cikin mutane ba. A saɓa wa irin wannan tsari da addinin Musulunci ya zo da shi. Da san Salisu shi kike so ki aura ya zama shine uban 'ya'yanki? Ban ji ba, kina son Salisu shi kike so ki aura ya zama uban 'ya'yanki? To. Salisu.
Na'am baba.
Kana son Mabaruka ta zama ita ce uwar 'ya'yanka? Ka amsa mu. Mabaruka ka zaɓa ita kake so ta zama iyayen 'ya'yanka?
Eh haka ne baba.
To tunda na samu wannan yarjejeniyar, a yau ɗin nan zan ɗaura muku aure.
Kaga gari ya tsaya cak, kuma na tabbatar da cewar kowa yunwa ce ta kore. A gan jika garin nan. In an rage wani saboda na san zan iya yin mistake na cinye shi yanzu. An jima kuma in zo in rasa yadda zan wannan ko ba ruwa na hambuɗa. Jiko yayi.
Ko ruwan ba zan zuba ba. A haka zan yi asara wajen gwangwani guda. Allah ya ce zai ci wancan. Yanzu ya taka birki ce cire. Haba.
A namu ya samu, namu ya samu.
Me? Me ya samu?
A ba ai ana tare, yunwa nake ji da.
A'a, ni ban yi haka da kai ba. Ya za ka rena min hankali? Kawai daga zuwa kawai namu ya samu, kai ka samu?
Ni naka ne, kai ka sani ana tare ko ba haka ba, yunwa nake ji da kake ganin na ne, to ba abin da na sa ma ciki na kuma na ganka ina murna kana. Ha ba ya kake haka ne?
Kaga garin nan ma bari ka ji. Maganin bera na zuba, bera ne ya dame mu na zuba magani a cikin zan zuba ma.
Maganin bera idda wani fa kana ci.
Wanda na ci ai ba shi ba ne, ni kan in zuba ruwa ne na ci, da na zuba maganin ku.
In dai zaka bani kawai ka bani, na gani kana ci.
Kai, kana da matsala wallahi. To da nan mana gefe. Ni ma kace maka daka mun wawa.
Eh na ji ba komai, ba komai.
Cokali ɗaya zaka yi kamar gunnan, kawai kai cokali ɗaya ka tafi. Cokali ɗaya zaka kai naka waje kuma ba na son manka. Ka zubar min da abincin ranar ta?
Zubewa ban lura ba.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Faɗi ni babu.
Dan Allah malam ka bar kawai ka aje cokalin nan ka bar gunnan. Kar ma in shaka an zo irke ka wallahi.
Kai haƙuri abokina ana tare.
Don ana tare kuma yake min illa haka ake wannan wulakanci ne.
Ba da san raina ba ne ai ka.
Ka san abincin rana ta ne kuma ka san da yanda ne na kare kare na samu? Aba da Allah. In ban baka ba kuma ka ce ban baka ba.
Assalamu alaikum.
A salam.
Kai kaga ɗauki garin nan ka je ka zuba kajin.
Gari.
Garin kawai ka je ka zuba musu. Tsaya tukuna. Aje. Saboda kai matsala ce da kai in ka je za ka zuba kajin ma ƙarshen ta watsa musu za ka yi. Bari na je na ba su da kaina. Na ba su da kaina je ka. Ka ji ko? Ka je kawai zan zuba musu garin. Kun san kiwon kaji muke yi. Irin kajin nan ne na Turawa irin dankwala dankwalan nan. To matsalar da ake samu suna son gari irin namu na Hausa. To amma dole shi na zuba musu madara ma akai. Inda ka san me za ka yi? Ka ɗauki garin nan. Ka je wajen durowa ta ɗaki. Za ka ga gwangwanin madara irin dogayen nan. Ɗauki ɗaya ka zo ka zazzage musu shi a ciki. Ka bai ka atu.
Madara za a sa maka kajin?
Kai, su wannan kajin ba fa irin kiwon ku ne na nan ba. Da in kun tashi yanka su magi ma sai an zuba musu. Mai ma sai an zuba naku. Wayannan da maginsu suke zuwa da komai da komai. Da ba ma sa cin wannan garin da kake gari, da Irish suke ci irin dankalin nan na Turawa. Yanzu ne kawai suke shan gari da madara haka, ba irin kiwon ku ba ne. Baby baby kai
Ok, to na ji. Naji kuna ta bibiya ta.
ina da ita bibiyar.
Ina dai ta bibiye ki, ina dai.
Ok, duk ba wannan ba. A cikin ku wane ne yake so na?
Ni ne nan, gani nan.
Ni ne nan. Ni ne.
Ki daina biya ta wannan. Ya kike?
Ƙarya yake, ni ne nan nake son ki. Ƙarya yake wallahi.
To shikenan.
Ko me zan iya akan wannan da kake gani rayuwa ta ma.
Zan iya ƙarar da rayuwata a kanta. Ya kake kai?
To ni duk kinga zan raba raina in baki biyu, in baki ɗaya in ɗau ɗaya.
Ni zan iya ƙarar da rayuwata a kanta.
Duk ku dakata, duk ku dakata tukunna. Ina da wata matsala ce.
An gama ta, na karkaɗe ta ma an gama ta.
Faɗa mani, faɗa mani, faɗa mani.
Wayata ce ta ci sikirin. Kuma na kai gyara an ce 14,000 zan bayar. To shi ne nake so wanda ya fi ƙaunata a cikinku ya biya min wannan kuɗin.
To kai kaji.
Kana ji tana gaya ma.
Shi ne yake ƙaunarki.
Yana son ki sosai.
Ya fi son ki wallahi.
Faɗa mashi.
Wala kana nuna mata ƙauna wannan ya wallahi.
Gaya mashi, gaya mashi.
Wai ina zuwa. Ban gane ba wane ne cikinku ya ce ya fi ƙaunata?
Gashi.
Shi ne, gaya nan.
A wallahi kai ne. Wallahi tallahi kai ka fi kowa ma zakiya akan soyayyar nan.
Shi ne, shi ne. Shi ne, yana son ki sosai.
Ai tuntun na janye da na fuskanci ya nuna min ya kada ni a wajen. Kai ne. Shi ne.
To shi kenan, ina so ku sani. Daga yau tunda babu wanda ke ƙaunana a cikin kar wanda ya ƙara bibiyata. Idan kuka ƙara bibiyata, wallahi tallahi zan ɗau mummunan mataki a kanku.
Babe, ki gane soyayya tsakani da Allah mu muke ba ta kuɗi ba.
Ita bata san ni na ci sikirin ba ni da aka zuba min da gari. Ai na ci sikirin.
Ungo kama.
Me? Kai, wai me za ka yi?
Cokali ɗayan da ka ce zan yi ma.
Ban gari na.
Ya na gan kun dawo nan ko kuma in ce me da ku?
Ai ka san ɗazu ga yanda muka rabu da su, kai zan tambaya me ya dawo da kai nan.
Waran 'yan kunne na suka faɗi, muka dawo nema ko nama mun gansu.
An gan shi?
An gansu. Wallahi an gansu. Ɗazu gidan da ka kai mun nan na ɗazu, bayan mun taho nan su ne suka yi waya. Shi ne suka ce mun bar yaran a can.
To mu je na kai ku gidan mana, ko da ban shiga ba dai ai na tsaya daga nesa ko?
Mm, ba ma sai ka kai mu ba. Amma in dai za ka kai mu wancan gidan ma da ka kai mu ɗazu, nan za ka mayar da mu. Sabida akwai jaka kayan mu a can, kuma mun yi wa direban gidanmu waya ko? Zai zo ya ɗauke mu.
Ok, mu je to.
Sai mun yi waya zan kira ka.
Ba damuwa, sai an jima kenan. Amira? Sai an jima ko?
Mun gode, a gaida gida.
Okay, so.
Godiya muke fa sosai da sosai.
Ah, kar ku damu. Ni dai kawai ki cigaba da kula mu da mutuniyar kada in ji ta yi kukan komai.
Ba ka da matsala.
Shamsiya, ashe kin zo baki shiga cikin gida ba? Ga wanke-wanke ina jiran ki a gindin rariya? Kai kuma waye? Ka tsaya ƙofar gidana da yata.
Yarki?
Eh.
A'a, ni fa wurin Shamsiya na zo.
Shamsiya fa. Ni na haifi Shamsiya a ciki na.
Bar Shamsiya.
Kwarai da gaske.
Mata dozin.
Mata dozin muke, mun zama turmin zane. In babu ba gida ku gan mu ku ƙyale haka. Mata dozin haka mun zama turmi sha daka. Mata dozin muke, mata dozin muke, ƙashin bayan al'umma. Mata dozin muke, mun zama turmin zane. In babu ba gida ku gan mu ku ƙyale haka. Mata dozin haka mun zama turmi sha daka. Mata dozin muke, mata dozin muke, ƙashin bayan al'umma.